Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen waɗannan ƙasashe akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji yadda waɗannan al'amura a yanzu haka suke wakana a tsakanin waɗannan ƙasashe na AES. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun labaran. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, da kuma yadda mutane da yawa a halin yanzu suke ta bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara kawo sauye-sauye a ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda fatan mutane a kodayaushe shine a yanzu haka wannan ƙungiya ta AES ta ci gaba, kamar yadda mutane da yawa suke alfahari da yadda kodayaushe ake samun ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan yadda kake gani irin al'amura da dama suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka wannan ƙungiya ta AES a kodayaushe tana matuƙar aiki wajen ganin cewa ta gina wannan ƙasa, haka zalika kuma ta gina wannan ƙungiya, kamar yadda kowace ƙasa daga cikin wannan ƙungiya tana alfahari da wannan ƙungiya, domin kuwa wannan ƙungiya ita ce wadda a yanzu haka ta kawo sauye-sauye a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Wanda fatan mu a kodayaushe shine Allah ya sa wannan ƙungiya ta ci gaba, haka zalika kuma duk wasu waɗanda suka kasance maƙiyan wannan ƙungiya, Allah ya kawo ƙarshen su cikin gaggawa, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas idan har yanzu ana ci gaba da kawo ɗauki a waɗannan ƙasashe, to tabbas a kodayaushe shugabannin ba za su gaza ba wajen ganin cewa sun gina wannan ƙasa, sun gina wannan ƙungiya domin waɗannan ƙasashe su gaba da amfanuwa da wannan ƙungiya a yanzu haka. To a halin yanzu wasu al'amura da dama suna faruwa a wannan ƙungiya, amma ba kowa ne ya san da su ba. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai. Ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da yadda waɗannan al'amura suke faruwa a kodayaushe. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Wato Nijar, Mali da Burkina. A jiya, shugaban ƙasar Benin, sabo wanda aka naɗa, wanda ya yi rantsuwa yau bai kai ma mako 2 ba, ya ɗauki alkawalin ziyarar ƙasashe namu na AES. Abun farin ciki ne na farko. Na ɗaya, zan gaya muku me yasa. Saboda yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka wanda bayan rantsuwarsa, rantsuwar da ya yi ta kama ragamar mulkin ƙasa, ƙasashen da ya fara ziyara ne makwabtansa. Da farko da ya tafi Najeriya kafin ya zo Nijar. Idan kuna tune, ƙasashe da dama idan na Afirka, idan shugabanninsu aka yi da zabensu suka yi rantsuwa, ƙasar da suke zuwa ta farko ita ce su je su gurfana wato a ƙasar Faransa. Su je wurin shugaban ƙasar Faransa su ce mishi, "Na gode maka, mu na zo saboda in saurare ka, menene umarninka, menene kake so in yi?" Wai ba dan na ce ba wai shugaban ƙasar Benin yana da alaka ko kuma Faransa baya da cikin, a'a, wai dan yayi wani abu ne. Saboda jama'a, to kashi, idan shugaban ƙasa ya wani abu, ya cancanta a fito a faɗi. Makwabtansa na farko Najeriya ce ko, ya tafi ya ga Tinubu, ya zo kuma mu da yake mun rufe iyaka tsakaninmu da shi ya zo. Idan kuna tune, a lokacin da aka yi bikin watan rantsuwar da shi, ƙasashen da namu guda uku mun aika tawagogi. Jamhuriyar Nijar ta aika Prime Minister, sauran ƙasashe Mali da Burkina sun aika wato ministocin harkokin waje. Kuma a cikin talabijin kowane daga cikinku kun yi kallon yadda aka waton darajanta wannan tawagar da muka aika. A lokacin da ma Prime Minister namu ya tashi, da aka tashi ana taɓi. Wannan ya nuna cewa su kan kansu makwabtanmu, 'yan uwanmu na ƙasar Benin, abin ya ishe su, ya ishi ransu a tsaya shekara 3 iyaka tana rufe. Al'umma ce ke wahala, talakawa ne ke wahala, ba su bane magabata, ba su bane 'yan siyasa. To wannan abin a yau shine ruwan dare gama duniya. Ƙasashe da dama a Afirka a yau, wato magabata suke gallaza ma bayin Allah talakawa 'yan ƙasa. Sai a tashi a rumtse ido a mance talaka wanda ya je jefa ma ƙuri'a ga ƙasashen da ake demokradiyya. Ka mance da talakan da ya je jefa ma ƙuri'a, ka kula da bature, ka yi abin da bature ke kamna, alhali talaka yana matse. Yau ku diba wannan abin da ake. Tsakaninku da Allah, ya cancanta ne a yau tsakaninmu da Benin, ƙasar da muke raye da su, muna hulɗa, muna kasuwanci, ɗan talaki ɗaya da ya zo ya juye komi da komi saboda kawai shi ɗan kasuwa ne? Allah ya kiyashe ku da a ɗauki ɗan kasuwa ya zama shugaban ƙasa. Wai ba dan ina kyashin 'yan kasuwa ba, a'a. Ɗan kasuwa ya iya neman kuɗi, ya san neman kuɗi. Amma idan ka aza ɗan kasuwa ya zama shugaban ƙasa, ƙarshen ta kasuwanci zai gani, ya mance da ƙasa, ya mance da talaka. Ku diba a nan Amurka da nike magana, ai ku da kanku kun gani. Babban ɗan kasuwa ne ke ikon Amurka a yau. Ba abin da ya sha masa kai sai abin da zai shigo aljifinsa, ya shiga cikin asusun iyalinsa, amma duniya ta rikice. Kun ga yadda ya rikitar da duniya. To kashi, jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin To Kashi. Mu dawo bisa kan wannan ziyara. A jiya kowa ya gani a talabijin yadda a birnin Yamai aka masa muhimmin tarbo. Tarbo wanda waton ya cancanta a masa. Lokacin da aka rantsar da shi muka aika firayim, saboda a lokacin nan mu shugaban ƙasar mu ba ma so yana fita ya tafi irin wannan tafiya. Ba za ya ɗauka jirgi bai tafi ƙasar Benin, sanin kowa ne kuma a ƙasar Benin munafukan nan da ba sa ƙamnar shugaban ƙasar mu, ba sa ƙamnar wato shugabannin ƙasashen nan namu guda uku, cewa Faransawa suna girke a ƙasar Benin. Muka aika firayim minista. Yanzu wannan ziyarar alheri ce, kun ga an yi ta. Bayan tarban da aka yi, aka yi komi da komi a filin jirgi. Lokacin nan shugabannin guda biyu suka sadu, su biyu suka tattauna. Bayan da suka ida tattauna, aka je babban zauren shawara na fadar shugaban ƙasa, inda tawagogin guda biyu har da su shugabannin ƙasashen aka zamana aka tattauna, aka ƙare, aka huddo takarda wadda aka yi, waton aka ce ga abin da tafiyar nan, ziyarar nan ta kawo. Wannan ziyarar kuma sai a ce ta haifo alheri, saboda a cikin sanarwar ƙarshe To Kashi da aka huddo an faɗi irin matsalolin da ke akwai da kuma murnar wannan zuwa. Aka ce ɗaya daga cikin abin da a yanzu ake gaugawa a gani an ciyo kansa shine musamman buɗe iyaka tsakanin Nijar da ƙasar Benin. Sabilin haka sanarwar ta nuna cewa an girka kwamiti na musamman a gaggauce wanda aka ba wa'adin kwana 15, mako 2 kenan, ya ɗauko duk wasu matsaloli da ke akwai saboda a yi ƙoƙari a buɗe iyaka tsakanin Nijar da Benin. Yau ai albishirinku, abin da 'yan ƙasa ma dama suke jira kenan, wannan iyakar. To amma akwai hoto, amma a matsayina na ɗan gwagwarmaya mai kishin ƙasa, ɗan gwagwarmaya wanda tun ranar 26 ga watan Juya ta shekara ta 2023 na ɗauki alkawalin cewa na rantse da Allah za ni bi sau da ƙafa in goyi bayan ra'ayin wannan mulki da kuma abin da AES take nan tana yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani waɗannan al'amura suke kasancewa a wannan ƙungiya. Kuma kai ma mai sauraro, a halin yanzu na san ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso.
Kuma yanzu haka mutane da yawa addu'ar da suke a kodayaushe shi ne Allah ya kawo abubuwa waɗanda za a sauya a waɗannan ƙasashe domin wannan ƙungiya ta ci gaba. Duba da irin yadda mutane da yawa a kodayaushe a yanzu haka suke kawo farmaki wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan ƙungiya, har ta kai ta kawo a wasu labaran da ake watsawa shi ne ana so a ruguza wannan ƙungiya ta AES. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa waɗannan shugabanni dangane da yadda kake gani ya kamata a ce sun bi da wannan ƙungiya da kuma irin matakan da ya kamata a ce sun bi wajen ganin cewa sun kare wannan ƙungiya daga sharrin miyagun mutane waɗanda ba sa son ci gaban wannan ƙungiya ta AES da kuma ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso? Wanda muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya mana maganin waɗanda suka kasance maƙiya ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin a yanzu haka mai sauraro, ka san cewa wasu a kodayaushe ba sa so su ga ƙasashen nan namu na musulmai sun ci gaba. Haka zalika a yanzu haka wasu da yawa burinsu shi ne su kawo tarzoma a cikin al'umma domin kada a samu a ci gaba da ayyukan alkhairi a kodayaushe. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan labarai ya kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki a kodayaushe a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.